Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Bayan tafiyar shi ana ta fito da wasu maganganu da ake cewa jam'iyyar ku ta NNPP tana ƙoƙarin amfani da ɓangare na addini wajen shigar da mutane harkar siyasa, ta yin amfani da al'umma waɗanda suke wani yanki na daban na addini da kila alƙiblar su, ana so amfani da shi domin cimma wata manufa ta ku. Me za ka ce game da wannan zarge-zarge da ake mai?
To me ne ya kawo maganar zargi? Kaga inda mutane suke, ka bi su. Ai babu wani matsala, ko gayyatan ka aka yi ko ba a gayyace ka ba, kaga inda jama'a suke, ka je wurin nan ka taya su fatan alheri, a yi murna tare da kai, a yi addu'o'i tare da kai. Daga cikin abin da na san an yi a maulidi, an yi ma ƙasa addu'a. Duk abin da zai zama alheri ga ƙasa Najeriya, Ubangiji Allah ya tabbatar mata da shi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya raba mu da wayannan al'amura waɗanda suka shafe mu, suka dame mu a Najeriya a yau. Laifi ne a je a yi addu'a?
Ana ganin kuna amfani da irin waɗannan tarurruka ne domin ku nuna cewa kuna da mabiya da dama, wanda kuma wasu ke ganin irin wannan taro ne kaɗai za ku iya samun wannan dandazo da kuke buƙata.
To, wani shi ma ba sai ya amfani da shi ba, ko an hana wani ya amfani da shi? Babu inda aka ce kada ɗan Najeriya mai tsayawa zaɓe ya taka ya je, face wurin da yake ana yin laifi. Ni ko na san maulidi ba wurin yin laifi ba ne ba. Maulidi wuri ne wadda jama'a kamilallu masu imani ɗaya, masu tunani ɗaya suka tattaru domin su taya junansu murna, su yi addu'o'i ga shugaban talikansu wadda suka yadda da shi, da irin aƙidojin shi waɗanda ya zo da su duniya ya kuma ba su a baya a duniya, domin a taya ma mutane a kuma tuna ma mutane irin waɗannan aƙidodi masu kyau na shugaban halitta. Menene kuskure a cikin wannan?
Amma ana ganin akwai
Ko akwai wadda aka hana ya je? Mun ji an faɗa a wurin a gabanmu kamin mu yi magana cewan gwamnan jihar Kaduna ya turo wakili, shi ma ya yi laihi ne? Sannan mun ji ga jam'iyyar PDP ta turo wakili, su ma sun yi laifi ne? To idan laifi muka yi, a yafe mana, amma dai ni ban san akwai laifi a cikin inda jama'a suka taru domin wani abu na alheri ga jama'an kuma ga ƙasan, kuma wadda bai karya doka ba, wadda za a ce wani kada ya ji.
Abin damuwar da wasu ke gani cewa yadda har kuka sanya kafa jagoran ku ya fita garin nan, wasu musamman ta fannin 'yan kasuwa da ya kamata a tausaya ma, wanda har aka wasu 'yan jam'iyyu suna ba su tallafi mai kauri, wanda duk da yake ana ganin cewa a wani ɓangaren akwai nasarori da wasu 'yan kasuwa suka samu wanda daga bisani har ma suna murna, amma ku kuma sai aka ga ba ku kai wata ziyara ta tausaya musu ba, har ma da wasu ke tunanin a ba su wani tallafi domin rage musu raɗaɗi da suke fama da shi.
Ban san maganar da kake ba, in ka fito da ita fili ina da magana a kanta. In baka fito da ita fili ba, zan fito da nawa wadda nake da magana a kai. Malam Muslim.
Ana magana ne akan batu na 'yan kasuwa musamman da suke cikin wani yanayi da kwana-kwanan nan ma kotu ta bayyana cewa wasu 'yan kasuwa, ko gwamnatin jihar Kaduna ta ba su diyya na wani al'amari da ya faru da su na ƙwace musu shaguna, wanda kuma dai daga bisani wasu abubuwa suka faru, amma kuma sai a ji kun yi gum da bakin ku, ba kwa cewa komai game da irin wannan batutuwa.
To alhamdulillahi, yaushe ne ita kotun ta ba da wannan matsaya? Ina ganin kila ranar Juma'a ko? To NNPP da Hunkuyi akan maganan 'yan kasuwa da kai a jihar Kaduna, babu jam'iyyar da ke da abin da muke da shi, domin mun tsaya mun fita mun tattara dukkan bayanai na dukkan 'yan kasuwan da Aka rusa ma wuri, aka ƙwace musu rumfuna, aka tashe su kasuwa kasuwa a nan cikin garin Kaduna ko a jihar Kaduna. Har yanzu muna tattara wannan, amma ya zuwa yanzu mun tattara kasuwanni guda 27 da rumfuna sama da 40,000 na mutane waɗanda aka yi musu wannan. Ka faɗa min jam'iyyar da ta yi wannan. A yanzu haka jam'iyyar NNPP, wadda ni ne ɗan takaranta, na aika masu da murna. Kuma a wannan zama ma da muke yi, ina son in yi amfani da wannan dama in yi ma shugabanni na kasuwan bacci murna na musamman, musabbabin kotu ta yanke cewan an zalunce su, kuma a mayar musu da diya, kuma a maida musu da wurarensu. Ina musu murna, ina ma al'umma da ke da ta'ammali da wannan kasuwa na kasuwan bacci. Sannan na uku, bayan wannan ni Hunkuyi na yanke shawaran a rana nan gaba zan yi walima na musamman ga shugabanni da 'ya'yan da ke ta'ammali da wannan kasuwa saboda taya su murna akan zaluncin da gwamnatin APC ta yi musu ya fito fili, kotu ta ce a maida musu da kayansu. Wannan insha Allahu in mun sa rana da za mu yi wannan walima na taya su murna, za mu sanar da 'yan jarida insha Allahu.
Amma waɗannan alƙaluma da kuka tattara na shaguna da kuka ce ya ƙwace, wani manufa kuke da shi akan haka?
Mene manufa? Muna maganan da muke yi shine mafi yawa suna neman abin da za su ci ne. Kasuwa da ta'ammala na wadda ya shafi yau da kullum na kasuwa shine ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya, shine ƙashin bayan tattalin arzikin kowace jiha a Najeriya. Haka ƙananan hukumomi. Da ne maganan a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu kaɗai akwai kasuwanni waɗanda aka rusa da shaguna babu adadi fiye da 17,000 wadda aka sallami mutane aka hana su da zama a wurin nan, ko sisin kwabo babu wadda aka ba. Shin babu wata hukuma ko gwamnati kamun gwamnatin APC ba ta? Daidai ne a ce an wayi gari duk wani mai haƙƙi an share haƙƙinsa, an share sunansa, an share abin da yake da shi a matsugunin shi da yake mururi, wadda da addini da dokan ƙasa ta ba shi dama. Rana ɗaya a share su dukkansu a tashe su. Kasuwanni 15 a Kaduna ta Kudu kaɗai waɗanda aka kore su aka rusa musu wuraren sana'arsu. Wannan ƙididdigan da kake magana muna yi, muna ƙididdiga ne saboda idan Allah Ubangiji ya shigo da mu, mu za mu shigo ne da sunan shugabanni ne na jama'a, shugabanni ne waɗanda shugabancinmu wajibi za mu yi ƙoƙari mu waiga, mu dubi mai ƙaramin ƙarfi, mu dubi abin da jama'a da al'umma take ciki, abin da duk gwamnati za ta iya yi ta taimaka ma mai ƙaramin ƙarfi ya wajabta ga duk wata gwamnatin da ba haramtacciya ba ne ba ta yi ƙoƙarin duban wannan. Kuma 'yan kasuwan nan suna daga cikin wa'yadda gwamnati ta yi masu fin ƙarfi, gwamnati ta keta masu haddi, gwamnati ita kanta ba ta lura da ganin irin abin da kuɗaɗen shigan da suke iya kawo ma gwamnati ba kamin aka zo aka yi masu wannan kisan mummuƙen aka tashe su.
To a ranka ne, kamar yadda ka ce idan Allah ya kawo ku kan karagar mulki, duba da yadda ginin kasuwannin nan kusan a iya cewa an yi nisa, a iya cewa an ci kusan kashi 60 zuwa 70. Idan har Allah ya kawo ku, za ku rusa kasuwanni kuma
Ai mu ba ma maganar rusa wani kowane ne.
Abin da muke maganan yi shine, kullum nakan faɗa, gwamnatinmu in ta shigo, aikinta na farko wadda ya fi kowanne mahimmanci shine duba irin ta'annati da aiki na rashin tausayi da doka wadda gwamnatin APC ta yi na daga nau'i na zalunci wadda ya shafi waɗannan 'yan kasuwa da rumfuna da kasuwannin. Wajibi za mu kafa kwamiti domin su duba wadda aka zalunta, aka tabbatar da an zalunce shi, wajibi ne gwamnati ta waiwaya ta duba domin ta yi mashi abin da ya wajabta. Wannan shine niyyanmu, shine nufinmu, shine kuma abin da bi iznillahi wajibi ya kamata a yi. Domin ai idan aka zo aka ce wani mai gida ya mutu, yana da ɗiyan da ke da gado da aka ƙirga guda 10, daidai ne a raba gado da mutum tara a ɗaya? Ai abin da shari'a ta ce shine ‘ya'ya aka ce ko? In ko ‘ya'ya ne akwai su 10, a raba gado da mutum tara a bar mutum ɗaya? Wannan maganar da muke yi ita ce, duk abin da wata gwamnati ta yi a baya, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ta yi ne da hurumi na hukuma wadda ta aiwatar da wannan abu. In ko ta yi ba daidai ba, wata gwamnati da ta shigo sabuwa ba za ta iya wanke kanta ba, sai ta duba ta ga wani hanya ne aka bi an zaluntar da wani, wani irin zalunci aka yi ma wani, kwatankwacin wani zalunci ne, menene gwamnatin nan za ta iya yi ta dubi wadda aka zalunta da ido na rahama domin ta sauƙaƙa mashi. Mafi yawa, kakkamanta, kasuwannin nan da muka lissafa, mafi yawansu ba su je kotu ba, saboda abin da za su haɗa ma su je su biya lauyoyi a shiga kotun ba su da shi. Waɗansu kuma suna jin tsoro da barazana wadda ake masu, ko na lafiyansu, ko na rayuwarsu, ko na ta'ammalinsu, ko na kuɗaɗensu na ajihunansu. Ana masu barazana ya sa ba su je sun kai ƙara domin su nemi haƙoƙinsu ba. Ko sun nema ko ba su nema ba, gwamnatin da ke da adalci ba ta buƙatan sai an kai ta kotu. In wani ya zo ya ce an mashi abin da ba daidai ba, an ci zalin shi, ba laifi ba ne gwamnati ta sa a bincika a duba. Idan da gaske ne an zalunce shi, ya zama wajibi gwamnati wadda jama'a ta zaɓa ta demokradiyya ta koma ta duba abin nan domin ta yi masa adalci.
Kana ganin gwamnatin za ta bi wannan doka domin ta biya su haƙƙin kamar yadda aka ce?
A to ai ni ba ni ne yanzu nake gwamnati ba, kuma kai ne a matsayinka na ɗan jarida ya kamata ka ɗauki wannan magana ka yayata shi cewan kotu mai zaman kanta mai iko ta ce abin da aka yi ma dukkan jama'an kasuwan bacci ba daidai ba ne ba, kuma a biya su diyya. Don haka nan ko ta yadda ta yi ko kar ta yi, wannan ba abin da ni yake gabana ba ne ba. Amma idan ana neman shawara na ne, gwamnati ta gaggauta bin umarnin kotu, ta kira mutanen nan su zauna, abin da za su iya yafe ma gwamnati su yafe mata, wadda ya zama wajibi na haƙoƙinsu a biya su, gwamnati ta duba yadda za ta biya su, a maida musu da wurarensu. Wannan shine mafi ƙanƙancin abin da adalci ya zo da shi akan maganar mulki.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.